I feel like muna gudun ilimi a Kannywood, in short. Idan ka ɗauki ilimi kuma, kowa ya sani ilimi naka ne, duk abin da ka koya. Za ka tafi wani wajen da experience ɗinka. Kawai abin ya koma kamar mai da abin kawai idan na ɗan samu abinci, na samu abin da zan ci abinci yau, shikenan. Most of us ba mu ɗauki abin a matsayin career ba enough da za mu iya investing a ciki, mu ɗauki kuɗin mu mu biya for training, mu ɗauki kuɗin mu mu biya for film school, mu ɗauki kuɗin mu mu biya mu yi investing a career ɗinmu, because mun san investment ne kuma akwai return on investment. Ba mu ɗau aikin haka ba. Ba ka so a ce gobe wani ya zo daga Netflix a ce ba mu the best cameraman ɗin da kuke da shi a Kannywood, ba mu the best sound engineer da kuke da shi a Kannywood, a'a, ku ba mu sound designer da kuke da shi a Kannywood. Na tashi neman sound designer a Kannywood da za mu yi aiki da shi, zai yi sound designing Daɗin Kowa. Na nemi Kannywood kaf na rasa. Abin ya dame ni sosai ba kaɗan ba. Ya zama mutane ne suke zuwa daga kudu suna zuwa telling stories ɗinmu. Idan mutum yana so ya best film, film mai kyau, sai ka ga je ɗauko crew members daga Abuja ko Jos ko wani Lagos da sauransu. I'm not saying collaboration ba shi da kyau ba, no, it's good. It's good for Kannywood. But kai ya kasance ana irin wa'annan collaboration ana kawo wa'annan mutanen because mu ba mu iya ba, abun yana cin mun rai ba kaɗan ba. Ilimi shine number one. Idan ba mu da ilimin harkar nan kuma, filmmaking kullum ana moving, ana moving, ana moving. Yaya za a yi a tafi tare da kai? Ba ma tunanin Kannywood nitsewa muke yi ƙasa because of rashin ilimi. Kawai mutum idan ya zo, most of us, magana Allah, shigowa muka yi muka koyi aikin akan street na Kannywood. Ka zo ka makale da wani sound engineer, ka dan koyi iya abin da ya iya, ka iya miking mutum, ka iya daga boom, even though not the right way sometimes, shikenan kai ka ce kai ma sound engineer ne fa. Kuma wani zai yi hiring ɗinka, ka je ka wani quack aikin tare da shi. Da a ce muna da standard, ni as a filmmaker zan iya ce, okay, to ba zan ɗauki wani ba, ba zan yi aiki da wani ba. But in ka duba kuma, at the end of the day, idan baka ɗauki wani da wani da wancan su, da waye za ka yi aikin a Kannywood? Kuɗin da kuma kana tunanin baka da shi enough da za ka yi hiring wasu daga wajen, for example, baka da shi ne because gaba ɗayan mu sometimes ba mu investing a film industry ba. That is the problem. Kullum complain muke yi. Kuma idan ba mu yi ilimin nan ba, duk wani wanda zai zo ya shigo ya yi investing a Kannywood, return ɗin shi is not guaranteed. I'm sorry to say that. So ko ni ce mai kuɗin, ba zan zo Kannywood in sa kuɗi ba, because most of us, idan ka ɗauki kuɗin enough ka ba mu mu yi film ɗin. I told my crew members kwanaki, idan aka ɗauki kuɗin, magudan kuɗi aka baku, most of you ba za ku dawo ku saka shi a film ba, because abinci kawai muke nema. Za ka ɗauki kuɗin ka je ka yi aure, ko za ka ɗauki kuɗin ka je ka yi kasuwa, because kana tunanin wa'ancan harkokin su za su dawo maka da riba, amma ba Kannywood ba. So idan mun canza wannan mentality ɗin a Kannywood, Kannywood is definitely going to grow.